Wanda ya daidai da 3 ga watan 3, shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Falalar Abdullahi dan Rawaha, ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To na ji mun dan karanta kaɗan daga ciki ko za mu yi wani babin da yayi na falalarsa, shine waqafatun tayyibatun min ibn Rawahata ko fi wajhi ra'sul munafiqina, wato wani matsayi ko wani mataki mai kyau mala da ya nuna, wani mataki, wani matsayi da ya nuna mai kyau malam shi Abdullahi dan Rawaha din a fuskar munafikai, a fuskar shugaban munafikai, shine fi waje ra'sul munafiqina. Ya gwada wani irin matsayi da haka ya kamata duk mumini ya rinka gwada irin wannan matsayin, ya rinka nuna irin wannan matsayin, an gane, a gaban kafirai, a gaban munafikai. Duk lokacin da aka taba Annabi ne, to ya tsaya tsayin daka shi ma, an gane, ya kare matsayin annaba wajen kafirai ko munafikai. Shi ake so a nuna mana. Qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce: haddathana Ibrahim bin Musa, akhbarana Hisham an Ma'marin an az-Zuhri an Urwa bin az-Zubair qala akhbarani Usama bin Zaid. Usama dan Zaid ne ya ban labari, inji Urwata dan Zubair, ya ce annan nabiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama, rakiba himaran, ya hau jaki. Ka gani, kaga Annabi na tawalu da yana hawa jaki mala, an gane. A wannan hadisin Annabi na cewa duk wanda ba shi da tawalu ba zai iya hawa jaki ba. Duk wanda ga ba zai iya hawa jaki ba, to ba da tawalu, girman kai ne da shi. Kamar yanzu a ce duk wanda ba zai iya hawa keke ba, kaga shine ai ma hawa abin hawa mafi daraja, mafi mara daraja da yanzu ai shine keke, an gane. To wani ko babur ba zai iya hawa ba. To jaki, Annabi ya hau jaki, alaihi ikafun, amma a jakin fa siddi aka samar, ikafun siddi kenan. Ta hata hu, ƙarƙashin siddin, kadifaton, akwai katifa, shine kamar ka ce mashimfiɗi mu kuma dan katifar kaka ɗauka katifa ce irin katifa nan irin tamu yanzu Dunlop, kuma muna yara irin wannan katifar ai babu irin ta, irin katifar nan ta naka, irin ta yan firamare ko irin ta yan sakandare ne. Katifatun, an gane, ashe larabci ne mala, don su katifatun sai mu ce katifa, larabci ne. Ka san Bahaushe bai iya faɗin ɗa ba. Kati ti ti kadi di di di, katifatun, katifa kenan, an gane. Akwai kalmomi da dama, an gane, na Hausa wanda duk larabci ne. Ga sanan irin su katifa din ko irin su kalami, ka gane ko? Eh, allabasa haka yake, allakubus haka, alhubuz ne, alhubuz, alkubus da Allah ana ganewa shine wannan malam. Katifa fatakiya ta wacce aka saka ta a garin Fadak. Fadak wani gari ne a can garin ainihin Khaibar yake, an gane. Yana da gona ma da ake ce mata ainihin gonar Fadak ko da take Khaibar. Fadakiya nisbatun ce ila Fadak, inda aka ainihin wato saka ta kenan aka yi ta. Katifa ma wacce aka saka ta daga a garin Fadak. Wa ardafa wara'ahu Usamata bana Zaidin, kaji ba mallan, ƙarshen tawalu kenan. Ya kuma ƙara goya, shine ardafa, ya goya Usamata bin Zaidin a bayansa. Shi ma duk mai tawalu ne yake iya wannan, mai girman kai baya goya kowa a bayansa. Ya hau doki kuma ga sarki ya goya wani a bayansa, kai ka taba ji? Ina fata an gane, baya yi yayi alama ce ta tawalu malam, an gane. Ya halatta, shine ya tabbata in dai jakin yana da ƙarfi zai iya, ya halatta ka goya wani. In ba yi da ƙarfin da zai iya ɗauka ku biyu, to anan ne bai halatta ba, an gane. Eh, idan za a ɗora man nauyi da yawa, an gane. To Usama bin Zaidin yana yaro, sai annafa ardafa, ma ma'ana ardafa goya shi a bayansa, su biyu suka hau jakin kenan. Wa huwa yaudu Sa'd bin Ubada, kaji ba a wata falalar malam, ga wata ɗabi'ar akan jakin nan da ya tafi duba, ya dubiya, ya tafi duba Sa'ad bin Ubada da bai da lafiya. Bin lahafi bani al-Haris bin al-Khazraji, a can bani al-Haris bin al-Khazraji. Duk kabila, duk family guda sai ka samu suna da unguwa. Nan kamar unguwa ce, kamar a ce nan mu Sharaɗa gaba ɗaya, sai ka samu 'ya'yan mutum ɗaya ne da ake ce ma Alharisu, sai a ce to Bani Alharisu, kamar nan duk Sharaɗa na Allah, ana ganewa ko haka. To a cikin Bani Harisu ɗin An gane wannan unguwar gaba ɗaya ita annabi ya tattake akan jakinsa don ya je unguwar ya gaida wa? Ya gaida Sa'ad bin Ubada, ɗaya daga cikin manya-manyan sabon annabi a cikin Madina. Wa zalika qabla waqa'ati Badar. Wannan abu ya faru ne kafin yaƙin Badar, kafin waqa'a yaki kenan, kafin ay yaƙin Badar. Hatta marra bi majalisin, annabi ne ya shige, ya zo zai shige, sai ya shige da wani majalisi. An gane, fihi akhalatun min almuslimina wal mushrikina, a cikin sa akwai mabambantan mutane, macuɗanyen mutane, musulmai da kafirai ne a ciki, ba musulmai ne kawai ba, ba kafirai ne kawai ba. Akhalatun maja akai, akwai musulmai a cikin wannan majalisin a zazzaune, akwai kafirai a cikin wannan majalisin a zazzaune. Kafiran ma abadatul awsani wal yahudi, masu bautar gumaka da Yahudawa kafiran. Amma specifying su waye kafiran da aka ce minal wal mushrikina abadatul awsani, mabauta gumaka, wal yahudi da Yahudawa a wannan majalisin. Wa fihim Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. A cikin wannan majalisin dai akwai Ibn Salul, akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wa fil majalisi, a wannan majalisin akwai Abdullahi ibn Rawaha. Kaga dai shi wannan munafiki ne, shi kuma wannan gangariyan sahabi ne. Ai da ma an ce ma akhlaqu minal muslimina, an gane, kuma wa abadatul mushrikina wa abadatul awsani wal yahudi. Falamma ghashiyatil majalisa ajajat dabba, qura ajaja, ƙurar dabba, dabban nan ta annabi shine jakin nan na annabi. An gane, ƙurarsa lokacin da ta ɗan ainihin wato lulluɓe mutanen wajen, tunda ba ya to yana tafiya akan jaki ba, ƙurar da ta ɗan tashi ta ɗan lulluɓe mutanen, tunda annabi zuwa yi zai shige suna zazzaune, ƙurar da ta lulluɓe su, hammara Abdullahi bin Ubayy, ba munafiki ba ne ai da gayya, sai ya lulluɓe an fahu hancinsa bai da da'ihi da bargonsa, wai ƙurar jakin annabi, sai ya haka ya sa ainihin bargonsa, ƙura munafiki, ƙurar jakin annabi da ta tashi ɗin nan, wai ka ta shiga hancinsa, sai ya lulluɓe. Sun maƙala, sannan ya faɗi magana, ya ce la tugabbiru alaina, kakkata mana da ƙura. Kagan ba munafiki ba zai wannan magana. Kuna gane su munafiki haka suke har yau, har yau, har gobe wallahi. Wannan bakin cikin na musulunci da yake cikin zuciyarsu wallahi baya goya a bakin su. Wala ta'rafannahum, an gane ko, fi me fi lahanil qawli, haka Allah ya ce. Wannan bakin cikin wallahi sai kaga sun bayyana da shi, sai ka je na ta faɗa kalmomi, kai da ganga zaka ce kai wani kai musulmi ne ko na ƙwarai, sai ce ai abin ne ya dan damuwa kaza kaza, sai ga yana so ya waye ce ma bakin munafiki ne mala. La tugabbiru alaina, kakka da Allah kakka ta mana da kura, ana ta mana da kura, wai annabin yake ga haka. Fa sallama alaihim annabi, annabi ya musu sallama. Kaji mai haƙuri ko? Summa waqafa, ya tsaya, fa nazala, ya sauko da kan jakinsa, fa da'ahum ila Allah. Haka la da annabi take, duk inda ya ga majalisi dama sai ya tsaya yayi wa'azi, ya kira mutum da akwai akhlaqun ne ko da musulmai da kafirai, a kira musulman da yahudawan nan, ya sauka ya kiransu zuwa addinin musulunci. Wa qara alaihim alqur'ana, ya karanta musu alqur'ani. Kaga dai an ga bakar magana, amma duk da haka bai damu ba, ya tsaya ya karanta musu alqur'ani. Fa qala Abdullahi bin Ubay ibn Salul, ba zai ƙyale ba ibn Salul dai, Abdullahi ibn Salul dai sai ya kara da cewa ayyuhal mar'u, kaji ma ba zai ce ya ayyuhar rasul ba, ayyuhal mar'u, ya kai mutum kai, la ahsana min hadha, wannan abu da kake faɗe yana da kyau, yana da kyau, la ahsana min hadha, ban ga abu mai kyau kamar sa ba. In kana ma taqula haqqan, kaji ba, idan abin da kake faɗe gaskiya ne, la ilaha illallah, fala tu'zina, bai kamata ka cutar da mu ba, fi majalisina, a majalisan mu zaka rinka zuwa kana gaya mana dukkan sa, bai kamata ka zo ka rinka cutar da mu ba. Warji ila rahalika, ka koma gidanka. An gane, man aka minna, wanda duk ya zo ma daga gare mu, daga wajen mu, faqasus, ya ka gaya man labarin, ya ka bayi labarin addinin naka, faqasus alaihi, ya ka bayi labari. Ma ba ya ka rinka zuwa majalisar mu ba kana gaya mana waɗannan abubuwa, ka je gida kai zaman ka. La ilaha illallah. Har yau haka yake yi, in dai za a faɗa Allah ya kaga yana bakanta musu rai. Duk majalisar nan da muke ba sa so, na rantsa da Allah munafiki baya so, a nan ɗinsa yake wallahi baya so.
Allah ya tsare. Haka suke. Kala Abdullah, to ga matsayin Abdullahi din da ya nuna haka ake buƙatar mumini. Sai Abdullahi bin Rawaha ya ce, aghashana fi majalisina ya Rasulullah, a ringa zuwa majalisun ma ne mana wazi. Haka ya bashi raddi, haka ya kamata. Duk inda ka ji munafiki ko wani kafiri zai taɓa musulunci, a take a nan ka taka maburki. Shi ya ce ka daina zuwa majalisan mu, kai zaman ka a can. Agashana, agashana ya Rasulullah, ya annabin Allah, a ringa zuwa majalisan mu, a ringa zuwa majalisan mu. Fa inna nuhibbu zalika, mu muna son haka. Kaji ko? Mu muna son haka. Amma da ta ga ce ni billahi lillahi, wai inda na zuwa ina koyar da su, ya ga ce su nake koyarwa, su fa ba sa zuwa, ƴaƴansu ba sa zuwa, amma billahi lillahi za ka ce ko ba ka ba ne, mu cutuwa muke. Kaji ko? To duk munafiki haka yake, mu cutuwa muke da karatun nan naka. Alhali fa ni ban je ƙofar gidansu ba, ban kirawo su ba, ko ba haka ba ne, ƴaƴansu ba su zo ba, amma duk da haka a daina, a daina. Haka ne. To ai mu muna so ko? In ku ba ku so, mu muna so, ko ba haka ba ne ko? An gane. Kuma ƙasar secularism ce, kowa ya abin da ya ga dama, ko ba haka ba ne ko? Ku ƙyale mu ma bi addinin mu. Fa inna nuhibbu zalika. Kaji ba? Abdullahi dan Rawaha ya ce mu muna so. Kaga shine aka ce ma waqafatun tayyiba, haka ake buƙata malam, wani matsayi da ya nuna malam. An gane, mai gardi mai daɗi ne ya faranta wa kowa. Da Allah a nan baka bai faranta ma ba. Muna so a rinka zuwa mana, mu muna so. Fastabbal muslimuna wal mushrikuna wal yahud, dama shine yake munafikin can, ai haifar da fitina da rigima. Sai musulmai da mushrikan nan da Yahudawa aka ringa zage-zage. An gane ko? Ai kaza kaza, ai da munafikin can haka yake buri. Hatta hammu an yatawasabu, ai da suka himmanci a take ai kutubu, ai rigima saboda zage-zage, wannan kafirin ya zagi musulmi, musulmi ya zagi kafiri, ana fara rigima, sun kusa su tashi ai kutubu, shine an yatawasabu, ai dokeke ne malam. Falam yazal an-nabiyyu, amma duk da haka annabi bai gushe ba, yuhaffizuhum, yana cewa ku saurara, bai kamata ba, ku saurara, a saurara. Yuhaffizuhum, an gane, yana lallasa su, yana ku saurara, ku saurara, har suka saurara din. Sun maraki ba da abbata sai dai sun saurara, ba a yi doke doken ba, ba a yi doke doken ba, amma da an yi din ya cancanta yi. Amma annabi da ya ce a saurara, a saurara, sahabbai suka, musulmai suka saurara, annabi ya ce kenan ya rabu da su. Sun maraki ba dabbatahu, an gama makaratun. Sai da na Abdullahi dan Rawaha aka ji matsayinsa, mumini ne gangariya, da bai goyi bayan munafiki ba ko mai tsaya dan da bai faɗi wannan kalma ba, ba maki sai ka ji an kawo dukan annabi ma ko musulman wajen ma a fara tabka su ko kuwa. Amma wani ya magana ya taɓa musulunci a yi hiru a goma ya ƙara take ana zazzare ma a ido a ce wani kar ka ƙara, mu muna so in kai baka so. An gano da ka ba wanda ya sai ya ce shi yanzu ainihin duk abin da mu za mu yi na musulunci da mu ce kai ba, in ba kai baka so mu muna so, kada kar ka taɓa mu, ba ruwanmu da kai. Da Allah ana ganewa. Annabi ya haura gumunsa, ya hau kai dabbarsa, hatta da hala ala Sa'ad bin Ubada. Dama ai ban ce zai tafi dubiya ba ne, ya tafi sa, ya je wajen Sa'ad dan Ubada. Fa qala, ya ce ai Sa'ad, ya kai Sa'adu. Ai tana daga cikin me hurufin nida'i, harafai na daidai take da ya Sa'adu, ai Sa'adu, a Sa'adu, a ma shi kansa harafai ne. Ka ce a Sa'adu, ai Sa'adu, ya Sa'adu, aya, a ƙara alif da ya, aya Sa'adu, duk suna ga cikin hurufin nida'i. Sai dai wanda ya fi shura a ce ya, shi muka fi sani ko. Ai Sa'adu, ya kai Sa'adu, alam tasma ila ma qala Abu Hubabin? Saboda dan kabilarsa ne, an gane, shi ma ba Khazaraji ne. Sai ya ce ka ji abin da Abu Hubabin ya faɗa? Dan Allah ku ji fa. An gane, kaga kalmomin da ya ga annaba, amma ga yadda annabi ya karrama shi. Ya ce ma Abu Hubabin, Abu Hubabin ba alkunya ba ce? Alkunyarsa ce, haka ake ce mar Abu Hubab. An gane, lakabinsa ne, alkunyarsa ce, bai faɗi guru-guru sunansa ba. Malamai suka ce wannan duk wani karramawa ce da girmama wanda ba a buƙatar irin cin mutunci da yanzu ake ta gani, kamar yadda ake ta faɗi malam. Ɗan uwanka mumini malam, kai ta sarfa masa zagi, kai ta gaya masa baƙaƙen maganganu, kamar yadda wannan mugunyar siyasa malam ta kawo mana, har ma masu kima da martaba da daraja, an gane, malamai, babban mutum, ai ta zagin sa, ai ta cin mutunci malam, ina ƙasa za ta zauna lafiya? Allah ya tsare mu. Da Allah ku ji dai ga irin kalmar da amma qala Abu Hubabin, bai ga mar bakar magana ba. Yuridu, annabi abin da yake nufi Abdullahi bin Ubayyin yake nufi. Kala kaza wa kaza, kaji ya ce da ni kaza da kaza.
Kada mu bata mar, ya toshe hancinsa, an gane ko? Mun tayar mar da kura, an daina zuwa ma majalisunsa, kaza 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 kaza. Kala Ubad, Sa'd bin Ubada ya lallashi annabi, ya ce a afu, kai ma afuwa share shi ya Rasulullah, a afu anhu, ima afuwa ya Rasulullah, wasfa, yi min rangwame ya Rasulullah. Fa wallahi, na ratse da Allah, ka san dalili? Laqad ataka Allahu allazi a'adaka, Allah ya baka abin da ya baka. Wa laqad istadaha ahlu hadhihi al-bahra, ka san dalili? Ahlin wannan gari, an gane, ahlin wannan gari, dan a bakin ruwa su ma suke, yasa ya ce ahli hadhihi al-bahra, ahlin wannan gari sun haɗu ne kafin ka zo, an yi tawujuhu ala an yi tawujuhu, sun haɗu za su naɗa shi shugaba ne, shine sarkin duk Madina, za a naɗa shi. Fa yu'asibunahu bil isaba, za a naɗa mar rawani, an shirya gobe jibi za a naɗa mar rawani. Annabi ya dira garin, sai harkar tawatsi ta sa ga shugaba na gaske, ɗan gaske, annabi, shugabanci na gaske. Duk sai al'umma suka tafi suka musulunta, dan shi kafiri ne, an gane ko? Eh, wannan bakin cikin na ba a naɗa shi a shugabanci ba. Falamma radda Allahu zalika bil haqqi allazi adaka, sai Allah ya yi raddin wannan shugabancin da za a bashi da me? Da abin da Allah ya kaddara ya baka na annabtaka. Kai ba sarki ba ne ai, kai shugabancin da Allah ya baka ya fi sarauta, an gane ko? To kana zuwa sai jama'a suka dode gaba ɗaya suka tafi wajen annabi. Wannan magana kuma na musulunta, na je ce zan naɗa wani kafiri, ko ya musulunta kuma yayi abin da annabi ya ce. Kuma yanzu wannan bakin cikin, malam ce sharika bi zalika, shine dalilin da zuciyarsa take tabarbaza, shine dalili sharika, ka sama na sharika bi zalika, tabarbaza shine dalili. Shi su duk sun gano shi, tunda su yan gari ne ai, ka gane ko? Duk sun san dalili. Shi ya Rasulullahi, gaskiya duk yake da naɗa shi shugabanci ka zo, duk sai mutane suka barke suka tafi zuwa gare ka, ka musulunta kuma ka ce a naɗa wani, sai da annabi kuma shi ya ce a naɗa shi. Ya Rasulullahi, fa zalika fa'ala bihi ma ra'aita, shine dalilin da yasa kaga yana aikata abin da ka gani. Fa fa anhu annabi, sai annabi ya ma afuwa. Da annabi mataki zai ɗauka, sai annabi ya ma afuwa, ya san cewa lallai akwai wani abu, wato bakin ciki ne, bakin ciki ne na ba na shugabanci ba. Kun ji inda shugabanci yake da illa ko? In ya shiga cikin rai, ina jin yana daga cikin mufsidatul qulub, za mu karanta kwanan nan, an gane? Ina jin darasin da za mu yi na annifaqu, an gane, sati mai zuwa za mu hada shi. Muna hada shi, za mu shiga wata mummunar ɗabi'a ta zuciya, wani mummunan aiki na zuciya, hubbun riyasa, son shugabanci, wanda wallahi shi ya lalata ƙasar nan, shi ya lalata siyasar nan. Mummunar ɗabi'a ce wacce ba a san mumini ya kasance tare da ita. Yau musulmai an cusa musu san shugabanci. Duk wannan bakashe da ake yi, malam, duk hubbun riyasati ne, son shugabanci ne, wanda mummunar ɗabi'a ce cikin zuciya wacce wajibi ne a yake ta. Da duk wanda Allah ya je wa mutum ya je wa Allah da ita, Allah in Allah bai yafe mu bauta zai shiga. To kuma illoli take haifarwa tili, wanda in mun zo zaka ji karatun in Allah yadda. Ina jin shine na tara da za mu shiga, an gane? Dan yanzu muna cikin na takwas, za mu shiga na tara, hubbun riyasa, son shugabanci, duk shi ya haifar da wannan bala'in. Gashi kaga babban illarsa, shi ya haifar da Ibn Salulu ya zama munafiki. Da ya rankwafo din ya rasa yadda zai, sai ya musulunta. Amma da ya musulunta, ina, zuciyarsa bata musulunta ba. A zahiri ne musulunta ba, san ba yadda zai kashe shi zai, sai ya yadda ya musulunta, shikenan. Duk wani tuggu, duk wani sharri da za a naɗa wa musulunci, wallan da shi ake yi. Sai zai daka sammako ya tafi ya je ya haɗa da kafiran Madina, Yahudawan Madina, ƙulle-ƙulle duk da za a yi a jona shi zuwa duniya, a yaga shi zuwa duniya, an gane? Kuma ya zo gabanmu, ya zo majalisi da shi za a yi majalisi da shi, za a zauna a gaban annabi. Allah ne ya rinka tona ma asiri. Da ƙarshe aka saukar da suratul munafiquna, kawai akan sa aka saukar da shi da mutanensa, tona musu asiri, aka faɗi sufofinsu don mu gane. Ka ji dai matsayin wa Abdullahi bin Rawaha ko? Haka yake buƙatar mumini. Duk sanda kafir ya taɓa annabi ko ya taɓa musulunci, kakka ƙyale shi, a take a nan kai raddi. Fadalu Umair bin al-Humami, ga falalar wani sahabin ana ce ma Umair bin al-Humami, Umair dan Humam. Bari mu ji. قال الإمام مسلم: حدثنا أبو بكر بن النرضي بن أبي النرضي وهارون بن عبد الله ومحمد بن رافع وعبد بن حميد وألفاظهم متقاربة. Waɗannan da kaji an rawaito ma malamai ne nasa, Shi Imam Muslim din ya ce dukkan su lafazansu yana kusantar juna, tunda kaga cewa ma haddasana Abubakar, kuma da ya ce wa Haruna, ai haddasana Haruna, wa Muhammadu, ai haddasana Muhammadu, wa Abdu bin Humaydin, ai haddasana Abdu bin Humaydin. Malaman sa ne wajen guda huɗu. Duk abin da yasa ya tattare ma ya ce alfazuhum mutaqariba, duk lafazan su kusan yana kusantar juna, iri ɗaya ne, shine ma'ana. Qalu, duk sun ce haddasana Hashim ibn al-Qasimi, حدثنا سليمان وهو ابن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك. Shine ainihin madogara hadisin daga Anas dan Maliku, shine sahabin. Kala ya ce ba'asa Rasulullahi Busaisata ainan, annabi ya aiki wani sahabinsa mai suna Busaisata. Ka taɓa jin sunansa? Wataƙila sai yau. Busaisata sahabin annabi ne. Ya aike shi ainan ya je ya mara ainihin leƙen asirin ƙasa, shine ainan security, ya je ya masa security, ya yi man leƙen kai. Haka ake buƙata addini mana. Yanzuru, ya je ya man nazarin ma sana'ati iru Abi Sufiyana, ayarin Abi Sufiyana da suka tafi Sham, suka je suka yi fatauci, don sannan ba yaƙi ba. Duk inda Abu Sufiyana shine shugaba ko wani ma ya ɗauko ayari na mutanen Makka masu yawa, za a tafi Sham a je a yi fatauci, a ɗauko dukiya mai yawa. To annabi yana watching ɗinsu, yana nazarinsu don a bi su a ƙwace dukiyoyinsu. Saboda me? Mu dawo da dukiyoyinmu da suka ƙwace mana a Maka. Ba zalunta su aka yi ba. Duk mutumin da zai hijira, hatta annabi, ya bar gidansa a can, ya bar kantinsa shaƙe da kuɗi, shaƙe da dukiya. Ina fata an gane ko. Ya bar gonarsa ta yi yabanya, ta yi komai, amma haka yake barin ta ya sulale, sai ya ɗauka mafartanya za shi gona, ya yi nisa, sai ya wurgar da fartanya, ya danna ya tafi Madina. An gane? Ya bi me? Ya bayi ne burtali, ya bi wata hanya kawai ta. Haka ba suka ringa yi. Sai sa Allah ya bai su, ya ce kai fa ni'mal muhajiruna. Matansu ba suka bari da yayansu suka hijira, sai dai ɗan nan ya biyo kan Allah ya kaddara mun musulunci. Da sun tafi, sai mutanen Madina su zo malam a mutanen Makka a daddatsa gonan nan araba ta, kantin ka yi mawawansu, gidanka a shiga malam, an gane, a rarraba ba wani, an gane. Yanzu ba zalunci ba ne suka yi mana? To sai isa in an yi wannan fataucin da suka fito da dukiyar mu suka fito, shine shi ma annabi sai ya ce a je a ɗan aika wani da zai je yiwo mara ya ga aina suka yi, sun kusa tawowa. An ce ai sun biyo, za su biyo ta waje kaza ne, an ga suna waje kaza, sai annabi ya fita a je a tare su, kwakwace su, sha da kyar, wasu ma a mamake su, a kwakwace. In an kwakwace, barka ji adalci na musulunci. Dan wani zai abin da sa muke fayyace ma wani zai ce wai zalunci ne. Ba zalunci ba ne. Waccan dukiyar da aka muka bari ita ake kwatowa. Barkaji da an dawo Madina, wannan abin da aka je aka kwato ba a ba mutumin Madina ko kaɗan. Muhajirai ake kakkatsawa, ba su suka bi dukiyarsu a can ba, ba su suka bi gidajensu ba, to su ake rarrabawa. Ka karanta tarihi, haka ka'ida take. An yi zalunci? Ba yi zalunci ba. Da ma an raba da mutanen Madina ne sai a ce ganima ce. Ba ganima ba ce. Wannan strategy ne, an tsiyata musulmai, an gane. Dan mutumin da ya bar dukiyarsa ai zai tashi malam ba shi da komai, in ban da mutanen Madina suka dan yanyanke wani abu suka ba su. To shine in sun fito din fataucin, ba su da hanyar da za su bai sun fita Madina, an gane ko? To shine da an ji labari sai annabi ya bar mu ji labarin. Kuna gane karatun da kyau? Faja sai Busai sata ya zo, wa ma fil baiti ahadun gairi wa ghairu rasulillah. Busai sata sanda ya zo, in ji Anas ne yake ba mu labarin nan. Ba an ce je mana security ba, ya je mana leƙen asiri, ina ayarin Abu Sufyan yanzu suka taho, ta ina suka taho? Saboda in an ji labari, su ma sun ji labari, bin wata hanya suke su gudu, don annabi ya dan fara musu. To dole sai a san kas su samu labarin annabi zai bi su. In suka samu labarin annabi zai fito zai tare su, ma za su iya bin wata hanya su gudu. To shine da ya zo ya ce a cikin gidan da ya zo babu wani daga ni sai annabi, in ji Anas dan Maliku. Kala ya ce la adari mastasana ba'd nisa'i, ya ce ban sani ba mai isa bai toge wasu daga cikin matayensa ba, kamar ya ce ai daga ni sai annabi ko sai wata mace daga cikin matayen. Wataƙila babu din ne, wataƙila ko daga shi sai annabin. Shi Anas fa yake ba mu labari ba, in ma da mace ne to bai toge ba, ya ce ban da wance. Fa haddasahu, kala ya ce fa haddasahu alhaditha, sai ba shi labarin. Ka san dalili? Dan kada wani ya ji ba a sani ba ko munafiki ne, ko kuma ba ma munafiki ba ne ma, yana fita ya faɗa, wani ya danna a guje je ya gaya musu a san ko kuwa. Sai isa abin ne ake yin sa da nan gaggawa. Kuna jin karatun nan da kyau?
Yana ba shi labarin ayi suna waje kaza misali, ko sun taho sun kusa zuwa area kaza. Qala, sai annabi fa qala, ya ce fa kharaja rasulullah, sai annabi ya fito, fa takallama, ya magana, fa qala, ga abin da ya ce: inna lana dalibatan, muna da wani guri da za mu je, akwai wani abu da za mu tafi nema. Haka ya ce. Kaga ba ce ga inda za a ba, ana ganewa dan munafiki wataƙila kafin ya je ya hau doki ya falla ya je ya sanar da su, aka sani tun da akwai munafikai na cikin ku. Muna da wani abu da Allah da muke so za mu fita nema. Man kana zaharuhu hadiran, wanda yanzu yana da abin hawa a yanzu, ba sai ka je ka ɗauko shi ba, far ya kan ma'ana, yanzu yanzu nan ya hau, kafin ya je ya dawo ai sun gudu. Wanda yake da abin hawa hadiran a yanzu ya hau mu danna. Fandalaga rasulullah, ana ganewa, faja'ala rijalun yasta'dhinunahu, sai wasu suka dinga cewa: ya rasulullah, muna neman izininka, fi zuhranihim fi ulul Madina. Ya rasulullah, kana ganin a ba mu dama, dawakanmu, ababan hawanmu suna saman Madina, mu je mu ɗauko mu fito. Annabi ce a fa qala la, ya ce a illa man kana zahruhu hadiran, wanda nace za mu tafi wannan neman da za mu fita yanzu, sai wanda yake da abin hawa a nan a yanzu, kafin ka je ka damun tafi. Abinda ake so a yi wuf sai Allah, ana gane ba, a je a tsare su, kafin ka je ka dawo sun shige, ko wani ya je ya ba su labari. Fandalaga rasulullah, annabi koyi danna ya fita neman su, wa sahabu, da shi da sahabbansa, hatta sabaqul mushrikina ila Badarin, har suka riga mushrikai zuwa Badar. Waja'ala mushrikuna, mushrikai ma suka zo yaƙin Badar ne. To wannan ake zuwa baka labarin, ai da mun shine sababin sa. Shi annabi ya tafi neman ayarin can da aka bashi labari, ba ya aika ba, to sun falle. Su ma suka samu labari, don su ma suna yana su ke wadata. An gane, shi ma Abu Sufyan haka yake bazawa, tunda ya san shi ma ana a cikin koma yake. An gane, da ya ji ya suka bauta hanyar. Annabi yana zuwa Badar, na fata an gane, ya ji labarin sun falle. Su kuma suna tafiya, shi Abu Sufyan da ya ji labarin annabi zai fito, ya danna wani ya ce: tafi sauri ka je Maka ka ce za a ƙwace mana dukiyoyi, kuma dukiya ce mai yawa, tafi ka je ka gaya musu. Ka ji sababin yaƙin Badar. An gane, sa Abu Jahl ana gaya musu, suka ce a ba isa ba, to yau a ƙwace mana dukiyoyinmu. Suka fito su makonsu da kwarkwata wajen su 1000. Shi kuma nan annabi ba ya ce man kana lahuwa zaru, man kana zaru hadiran ba, ba su da yawa ba, su mutum 300 ba da suka fita tare su. Mu ma mun fi 1000 ɗin, amma mutum bai fi 300 ba wanda suka fita a lokacin. Sun je yaƙin Badar, sai suka tarar sun falle. Shi ma Abu Sufyan ya falle, sai ya ga dakaran sojoji da jama'a daga ina? Daga Maka. Su Abu Jahal kenan suka tare su, ya ce to ai duke ku ta tafi, ta kuɓuta, mu koma. Su Abu Jahal shine sababin yaƙin Badar. Abu Jahal mugu, shi ya ja musu da a gargaje su, dama Allah ya kaddara za a gargaje su. Ya ce ai ba za mu koma ba. Abu Sufyan da wasu manya-manyan masu hankali a ciki suka ce a'a, tunda dukiyar mu ta kuɓuta, wannan yaki ba da tushe, ba da dalili, dan mun je mun yi zalunci, sai sa ba su yi nasara ba, mu koma mu tafi da dukiyar mu kawai ta tsira. Abu Jahal kangarare ya ce a sai mun je mun lallasa su, mun ce musu mu ba kan wallasa ba ne, dan kada ƙara tare mana dukiya, a tafi sai an je an yaƙin nan. Dan haka waɗansu a dole suka tafi yaƙin nan. An gane, wasu kuma irin su Abu Jahal suka ce dole sai an tafi. To shine a nan Allah ya sa a gabza, shi za baka labari. Wajal mushrikuna, mushrikai suka gabato. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce la yataqaddamanna ahadun minkum ila shay'in hatta akuna ana dunahu. Annabi ya ce kada wanda ya fara gabata sai na bashi izini, sai na ce kaza za a yi. Ma'ana kada wanda ya fara gabata ya yaƙe su sai abin da na ce. Fadana mushrikuna, mushrikai da suka matso, suka matso, suka matso. Kala ya ce ya qulu Umairu bin al-Humam al-Ansari. To ga Umairu sai yanzu kala me? Fa qala rasulullah, suka matso, suka matso, suka matso. To shine fa qala rasulullah hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala allahi rabbina tawakkalna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ala allahi rabbina tawakkalna hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hasbunallah, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Jama'a, ana gane karatun nan da kyau? Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce, qumu ila jannatin. Da ba ya ce kar wanda ya fara wani gaba ba ko ya fara wani abu, su tsaya. Abin da yasa ya ce su tsaya, in suka yi gaba za su ba wa ruwa baya ne, kamar yadda Allah ya ba mu labari. Su kafirai, sai musulmai suka tsaya inda ruwa ne a bayan su, su kuma can suna sama, kamar yadda Allah ya ba mu labari, inda kekuwa ne wajen. Sai ya ce ku tsaya nan, su za su matso, su su matso, kada mu mu matsa. Da suka matso, sai annabi ya ce to ku tashi zuwa aljanna. Yakin kenan. Ku tashi zuwa aljanna, ardu as-samawati wal ardu, aljannar da kaga fadinta faɗin sammai da ƙasai. Kai, ba fa Najeriya ba fa, faɗin sama. Ka kalli idan kai sama, ka kalla daga sama zuwa ƙasa, sammai bakwai ma aka ce. Ku tashi zuwa aljannar da girmanta da fadinta faɗin sammai da ƙasai. Qala na'am. Ya qala, mai ruwaya ya ce, ya qulu Umairu bin al-Humam al-Ansari, ga matsayin nasa, ga falalar tasa, sai yanzu aka zo. Umairu bin al-Humam al-Ansari ya ce, ya Rasulullah, a take a nan sai ya ce, ya annabin Allah, jannatun ardu as-samawati wal ardu. Kaji ba malam, ba kokonto. Mu ne wallahi imanin mu babu yaqini. Ya annabin Allah, tambayar da nake, aljanna fa ka ba mu labari, ka ce faɗin ta sammai bakwai da ƙasai bakwai ko? Ƙala na'am. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Ƙala, sai ya ce, bahin bahin, madalla madalla. Ha, faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce, ma ya hamiluka ala qaulika bahin bahin? Ka ji malam, me yasa na kana faɗe kana cewa madalla madalla? Ƙala ya ce, la wallahi ya Rasulallah, illa raja'ahu an akuna min ahliha. Yace ka san abin da sana ringa cewa madalla madalla? Yace wallahi illa fata nake da ƙauna nake in zamo ina daga cikin ahalin yan wannan aljannar da ka ba mu labarin ta. Ya yadda da ita, ya yi yaƙini, ya yi yaƙini da wannan aljanna, an ba shi labarin ta. Ƙala, take nan sai annabi ya ce, wallahi da na ce madalla madalla, buri nake Allah ya sa ina daga cikin wanda zan shiga aljanna. Ƙala, sai annabi ya ce, fa innaka min ahliha, dan ita ne, dan aljanna ne kai. Yace dan aljanna ne ni? Fa akhraja tamaratin min qaranihi, yana da wani ainihin ƙaho dan mai dan tsayi, a cike dan zuba dabinai. A take a nan ya fito da waɗannan dabinai daga cikin wannan ƙahon nasa. Faja'ala ya akulu minhunna, ya ringa dan ci daga cikin wannan dabinan. Sun maƙala, sannan sai ya ce, kai, la'in ana hayitu. Ya ce kai, bayan ya ɗauko dabina bai yana ci, sai ya ce a kai, to ni yanzu rayu ma in zauna in rayu hatta a kula tamarati hazihi, har sai na gama cin waɗannan dabinan ma, ga aljanna da nake so in tafi. Innaha la hayatun tawila. Yace wallahi rayuwa ce mai tsayi. Kaji ba baka jan ce tamaratun ba, yan dabinai ne ba, ba yawa ba. In zauna ni yanzu sai na gama cinye dabinan nan sannan zan danna in shiga yaƙin nan in mutu. Ai rayuwa ce mai tsayi, na gaji. La ilaha illallah. Kaji ba damuwa su da shiga aljanna. Yace kai, in zauna ma sai na gama cinye dabinan nan sannan zan tafi aljannar, ai rayuwa ce mai tsayi. Farama bima kana ma'ahu min at-tamri, wannan dabinan wallahi ci bai cinye su ba, a take a nan ya watsar da su. Sun maƙatalahum, ya danna yaƙin nan hatta kutula, sai da aka yi kaji malalarta sa. Take a nan ya rada. Akwai ruwa da ya ringa cewa, ya Rasulullahi, kanshin aljanna yanzu nake ji, saboda gaskatawa, gaskata magana annabi da ya ce taƙinka da ka shiga aljanna kawai ka shiga yaƙin nan. Ai zaburar da su aka haka ake da ma har yanzu in za a yaƙi, irin waɗannan ayoyi da hadisai, an gane, na falalai yaƙi ake gaya wa musulmai muminai. Shine ya ga mutum ana sukansa yana alhamdulillah, alhamdulillah, fustu wa rabbil ka'aba. Haka ba suke cewa. Aka bar maman mashi tun daga nan sai da ya bulo ya fito nan, amma kafin ya mutu cewa yake, na rantse da ubangijin Ka'aba na rabauta. Shine sababin da wannan bawan Allah ya musulunta. Ce ka danna wa mutum wuka ya rinka wallahi na rabauta. Su ku ai saboda sun san ba su da garanti, gudu za su rinka yi. Kafiri ba yi da garanti, sai yasa mu ko muna da garanti, sai yasa muke tsayawa mu kare har mai Har a samu nasara ko mu mutu. Amma shi kafiri da ya san bai da wannan garantin, yarwa zai gudu, haka suke guduwa. An gane, a take a nan ya danna ya yaƙi hatta kutul, kuna jiya sai da aka yi shi. Ana gane, wannan ita ce falalar tasa, falalar har in tsaya sai na cinye dabi nan nan kai, ai rayuwa ce mai tsayi, ya watsar. Malama, waɗannan za ka ringa zaga malam, wanda su ne wanda Allah ya kalle su a yaƙin Badar, ya ce in ma sun yi zunubi na yafe musu, in kuma za su rinka yi nan gaba masu ci gaba da yi, na yafe musu, amma ba su kara ba, ba su kara ba. Kuma wanda in kai ne yanzu wai a garin nan wani ma zai baka wai aljanna ma. Ka ji ba zamanin kuɗe ba, bai faga annabi ba, bai zauna da sabon annabi ba, bai ga kowa ba tsakanin malam da duli, amma ya ce na baka aljanna, shi kenan ya ta tafiya sabon gari na iskanci, ti iskanci kala kala. An magana wai saboda an bashi aljanna. Allah, wannan akwai bata da rudi mala, ko ba haka ba ne? Su da aka ce an ba su aljanna ma ba su taɓa yin sabo ba, su taɓa sabo ba. Ƙarin zage dantse suke irin aikin da suka yi, kai da baka da garanti ba ka yi. Mu da yanzu ba mu da wani garanti, wallahi azimu ba mu aikin da suka yi ba. To mu dora kuma tsaya na fadalu Ubaidatu bin al-Harisi. Bari mu dan taba shi falalar Ubaidatu bin al-Haris dan Harisu. Qala al-Imam Muslim, Imam Muslim ya fada, gashi can ya ce huwa Ubaidatu bin al-Harisi, babansa amman annabi ne shi ma. Gashi nan al-Haris bin Abdul Muttalibi, ko baka ji ba? Babansa matsayinsa ɗaya da su Abu Talib. Harisu da kake ji, gashi nan bin Abdul Muttalibi, ko baka ji ba? Bin Abdul Munafin al-Qurashi, shi ma al-Muttalibi ne. Ka gane, dangi dan uwan annabi ne. Wa qad taqaddama al-kalamu ala hadha al-hadith, wannan hadisi mun yi magana a kansa bima fihi kifaya, sai sa nan ya dan matsa kure kawai. An gane, da ainihin a can falalar Sayyidina Ali, shi ma wa qad taqaddama fi fadailihi hunaka, falalarsa da yawa mun kawo ta a can. An gane, ita ce haddathana Amr bin Zurarata qala haddathana Hushaymun ana Abi Hashim ana Abi Mijlazin an Qais bin Ubadin qala sami'tu Aba Dharr, na ji Aba Dharr yuqsimu qasaman, yana rantsuwa, yana na rantsi da Allah, inna hadhani khasmani ikhtasamu. Yace wallahi waɗannan ayoyi, wannan ayar da Allah ya ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, wannan ayoyi da Allah yake magana, wannan aya da Allah yake magana, innaha nazalat, ta sauka ne fil ladhina barazu yawma Badarin, ga mutanen nan da suka fara yin fito na fito a yaƙin Badar. Suwaye? Hamzatu, sai na Hamza, wa Aliyun, da sai na Ali, wa Ubaidatu bin al-Haris, nan shine mahallin karatun, da Ubaidatu dan Harisu. Kaji mutum uku ko? Su suka fito na fito da wa Utubatu wa Shaybatu, su suka fito na fito da Utubatu da Shaybatu ibna Rabi'ata, ƴaƴayen Rabi'a, wala Walid bin Utubata, da Walid dan Utubata. Nan uku kafirai ƴan dangi ne, dan da suka fito ai farko ba 'yan dangi ne suka fito ba, su waɗannan duk 'yan dangi ne, kuma manya-manyan iyayensu manyan mutane ne a Maka. Suna fitowa, an gane ko, shine shi ma annabi ya tashi 'yan dangi. Hamza, sai na Aliyu, wanda duk dangin annabi ne, dan kada wani ma ya ce ba tasa ba, dan ca suka yi ina danginka. An gane, su suka fi jin ciwo tunda su ne wanda suka mara annabi baya. Duk waɗannan da ka ji ambata, kaga Ubai da ta ba mun ce bin Harisa ba, Hamzatu ma kaga shi ma dan jika dan annabi ne. Sai da na su suka fita suka tar waɗannan Utubata din da Shaibata ɗin nan da me da Walid bin Utuba, wanda duk gaba ɗaya suka kashe su. A cikin su ɗaya ne ma ya shahada a cikin nan shi ma. An gane ko, kamar da muka ba da a can, malam ya ce an mana bayani cikakke. Allah ka datar da mu. Mu dora ko mu tsaya nan? Mu dora. Fadala Hanzalata gasilil mala'ika, karatun da daɗi ko? Mala ta ambatan sabon annabi, ai mu gardi muke ji, daɗi muke ji, kuma haske ne yake ta sauka mala. An gane, da kamshi. Eh, ya bakal makano ala me ala asarihim atira. Dan ambaci manya manyan bayan Allah irin waɗannan wajen kanshi zaka je yanayi. Ambatan sabon annabi kanshi waje yake yi mala. Bari mu ƙara kansa sawa ko mala gane da falalarwa Hanzalatu gasilil mala'ika, Hanzala wanda mala'iku suka yi mar wanka. Ai wannan falala ce, mala'ika ya zo ya ma wanka. Gasil haka ake ma laƙabi, da ƙarshe laƙabinsa kenan gasilul mala'ikati. Bari mu ji.
قال الحاكم: حدثنا أبو الحسين بن يعقوب الحافظ، حدثنا ko أخبرنا محمد بن إسحاق بن إبراهيم، حدثنا سعيد بن يحيى الأموي، حدثني أبي قال: قال ابن إسحاق: حدثني يحيى بن عباد بن عبد الله عن أبيه عن جده قال: سمعت رسول الله، na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana fada, inda qatala Hanzalata, yayin da aka kashe Hanzalata bin Abi Amir. Hanzalata ba bin Abi Amir dan uwan Abu Sufyan ne. Abu Sufyan ya bi a guje a yaƙin zai kashe shi. Ya cimma Abu Sufyan ya duka ihu. Kafirai suka juyo suka zo, shine sai aka rafa ruwa Hanzalatu. Amma da Abu Sufyan sannan ya tafi. Allah ya kaddara ne zai musulunta. An gane? To kuma dama akwai wani ramuka da suka yi. An gane ko? Eh, da wani fasiki ya zo ya bi wajen tun kafin sabon Annabi su mutu, ya rarramuka, ya rami, rami, katon rami mai zurfi, sai a sa ciyayi. Ai sabon Annabi sun cuci da wannan ramin dan ba su sani ba. Sai mutum burum ya taka ya fada, sai kafirai sauhi da jibga su kashe shi. Eh, daga cikin wannan ramukan Annabi ya fada wani, ya fada wani, ɗauko shi akai ya suma. Daga cikin wannan ramukan malam. An gane da Amir al-Fasiq yayi. Ba'da anil taqa, kaji ba? Bayan ya gamu huwa wa Abu Sufyan bin al-Harisi, da Abu Sufyan dan Harisu, hina alahu Shaddad bin al-Aswad bin Sayfi faqatalahu. An gane lokacin da Shaddad bin al-Aswad da ya maka ihu, to sai Shaddad bin al-Aswad ya danno a guje, sai ya dora wa Hanzalatu malam takobi aka. Shine alahu bi sayfi, dora mara malam, faqatalahu, a nan ya kashe shi. Faqala Rasulullah, ga falalar tasa, sai Annabi ya ce: inna sahibakum, dan uwanku shine Hanzalatu, to ghassiluhu al malaikatu. Ga can na ga malaiku su neman wanka. Shi kuma wanda ya mutu a bagen yaki ba ya ma wanka, da jinin su da kayan su, ko kayan jikin su ba tubewa, da jinin su da kayan su likafani kada ake musu, sai a ji abin ne su. Ranar da kiyama za su tashi ne malam suna kanshi, kuma wannan mikin za ka gan shi ainihin jini amma na almiski ne, gashi a jikinsu duk jini ne, amma jini ne na almiski yana ƙanshi. Duk wanda ka gani ran tashin alkiyama a fagen yaƙi aka kashe shi. Daraja ce wannan, da jinin za su tashi don su yi rigima da wanda ya kashe su. Allah ya ɗau mataki akan wanda ya kashe wannan sahabin. Haka ka san wannan mutumin da ya kashe sahabin nan zai sha wahala, tunda hukunci za a yi na gaske a wannan lokacin malam. Su kuma wannan shine dalilin da yasa ka ce da jinin su ko gogewa ba a yi, da kayan su duk kaga ya san daddatsa kayan ma wataƙila sun yi ƙura sun fito fito, sai a ɗau kafani a nan da sai a yi musu sallah a binne su. In ba a yi sallah ba ma ba matsala. Dan Allah dai shi duk mun karanta ko. Amma me yasa wannan bawan Allah mala'iku suke mara wanka? Wata falala ce ta musamman kenan. Mala'iku su mara wanka. Fasalu sahibatahu anhu, da suka ji wannan labarin sai suka je suka tambayi matarsa. Faqala, sai ta ce innahu kharaja, kaji saboda biyayya ga Allah, ya fito ne lamma sami ala ha'i'ata, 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 sautin a fito yaƙi shine ala ha'i'ata. Yana jin a fito yaƙi sai ya fito kurin, sai ya sa kayan yaƙin, sai danno a guje ya fito. Wa huwa junubun, yana mai janaba, yana kan matarsa ya tashi, yana tashi ya sa kayansa. Ka shiga kai wanka ka saba Allah, ka saba wa Annabi. Ajibu da'iyan layi, idan Annabi ya kira ku, inji Ubangiji ya ce ko kana sallah ga masa kira. Annabin ya ce wane kana sallah, ka ce a ya labbaika ya Rasulullah, sallar ka garau. Haka ya tabbata malam. In ka ci gaba da sallar na sallar zai ne ma kaga dai ibada ce. Ajibu da'i Allah. To wannan kira da suka ji Annabi ya ce abu da yaƙi, haka yana tashi ya sa kayan yaƙi danno ya fito. Kaga shine Allah ya aiko ga yi mara wanka. Wannan falala ce ta musamman. Amma yanzu in ya mutu da janaba ba ce a yi mara wankan janaba ba, wanka aka ce a yi maka kawai na wankan gawa, ba ce a yi wankan janaba ba sannan a yi wankan gawa. Faƙala Rasulullah, ana zuwa ana gaya wa Annabi, sai Annabi ya ce lizalika gassalatu mala'ika, kun ji ba? Saboda haka mala'ikun nan suka yi mar wanka. Haka wata falala ce ta musamman, saboda faranta mar, saboda ɗaukaka shi. Me yasa Allah ya wannan girmama shi din? Jama'a kurin gaji dai biyayya ko biyayya ga annabin Allah mala.
Ba haka ba ne? Ya fito a guje dan biyayya ga Allah, dan yaƙi ya zo a kai, sai sa kai marwan kan janabar samala. قال أبو يعلى: حدثنا محمد بن عبد الله الأزري، حدثنا عبد الوهاب بن عطاء، أخبرنا سعيد عن قتادة عن أنس قال، دقى أنس، أنس دان مالك يتي: افتحر الحياني، قبيلو guda biyu, hayyani ƙabilu guda biyu sun yi alfahari, min al'ansari, daga cikin mutanen Madina. Ƙabilu guda biyu na mutanen Madina, al'ausu wal Khazraj. Ga hinan kaji ƙabilun daman su ne ƙabilu, an gane, mazauna Madina, ba wata ƙabila ba su. Duk wanda ya zo ɗan kama guri zauna ne, Yahudawa ne, amma daman su ne kuma dukkan su babu su ɗaya ubansu ɗaya, kamar wa ne da ƙani. Wannan sai ya haifi yaya, wannan ma ya haifi yaya, yayan wannan sai a ce mabani al-Khazraji, ‘ya'yan wannan sai a ce mabani al'ausu, amma wa da ƙani ne. Dan Allah kuna ganewa? Sunan babarsu Kailatu. To ga alfaharin da suka yi, alfahari ne mai kyau. Faqalat al-ausu, kabila ausu sai ta ce: minna gasilul mala'ika. Kaji mahallin karatun ko? A cikin mu Allah ya ba mu mutum mai kima mai daraja wanda mala'iku suka wanke shi, shine Hanzalatu bin Rahibi, Hanzalatu dan Rahib. Wa minna, ku ji wata alfahari da Allah ya yi mana, mu dai a cikin mu ne, mu kabila Ausu, man ihtazza lahu arshur rahmani, wanda al'arshin Ubangiji Ar-Rahmanu ta yi girgiza dan farin cikin mutuwarsa, shine Sa'ad bin Mu'adh. Kaji mutum na biyu ko? Wa minna, daga cikin mu neman hamatu dabaru, wanda ainihin kudan mai kudan zuma ya kare shi gabarin a taba shi. Mun yi karatun nan ranan ko, da aka turo a zo a fafe kansa ko a ɗau kansa a kai musu, Allah ya aiko kudan zuma ya kare shi, ya yi taran gada su. Malam ina suka neme ya saka rasa. Asimu bin Sabitin bin Abil Aqlahi, a cikin me yake malam? Mu bani Ausu. Wa minna, kai daga cikin mu ne, man ujizat shahadatuhu, wanda aka halatta shahadarsa shi kadai, bi shahadati rajulaini, shaidar mutum biyu ne, shine Huzaimatu bin Sabitin. Kanina ya sa waɗansa Huzaima, wanda muke ce man Muzammilu, saboda wannan falalar. Shi duk inda ya zo ya ba da shaida, a matsayin shaidar mutum biyu take, shi kadai ne duk duniya. Amma kai in ka ba da shaida ba za a yadda ba, sai kun zama ku biyu. Ba ga Allah ya ce ba rajulaini ko rajulani ko, an gane da kyau ko? Sai kun zama ku biyu. Amma shi kadai in ya ba da shaida, a matsayin mutum biyu take. Ina fata an gane. Ka ji alfarin da Hausa suka yi. Wa qala al-Hazrajiyuna, kun ji Hazraji ko? Su ma ya suka ce: minna, mu ma a cikin mu ne, arba'atun, aka samu mutum huɗu, jama'ul qur'ana, da suka hada alqur'ani. Kaji su ma suna da falala, suka haddace alqur'ani ala ahadi rasulillahi, a zamanin annabi, lam yajma'ahu ghayruhum, ba wanda ya haddace qur'ani a zamanin annabi in ba su ba. Wannan ba falala bace? Duk sai bayan annabi ya rasu suka hada, amma su tun annabi yana raye ana saukar da qur'ani suna bi, ana gama saukar da shi sun hada shi. Zaid bin Sabit ba shi aka sa ciyaman bana hada qur'anin? Yaro ne kuma ya gara 15. Yau har yanzu baka da qur'ani ba, karka 30 20. Yaro ne malam, ƙaramin yaro. Sai sa da aka zo da qur'anin, saboda haddasa da yarintarsa da walarsa, shi aka sa ya zama shugaban hada alqur'ani. Haka aka yi kuma. Zaid bin Sabit malam, alqur'ani sai ya ɗauka kaka, sai ya girmama kaka. Annabi ya ce duk wanda ya iya alqur'ani Allah zai ɗauka shi. Bayi ne suka rinka ɗaukaka albarkacin hadda alqur'ani. Allah kai mana lamana, Allah kai wa ƴaƴanmu lamana hadda alqur'ani. Na biyu wa Abu Zaidin, da Abu Zaidin a cikin me yake mu Hazaraju. Na uku wa Ubayy bin Ka'ab, Ubayy bin Ka'ab wanda aka saukar da me, lam yakun allazina ko lam yakun allazina aka karanta mar, wanda aka saukar da ita, Allah cewa a fara karanta wa Ubayyu ita, kuma ce ina gaida shi. Malam ya ɗauka ko bai ɗauka ba? Ubayyu tashi yana kuka yana: "Rasulullahi, yanzu ni aka ce a karantawa?" Eh, bai da kuka, ni aka ce aka kukan murna da farin ciki, ni aka Allah ya ce yana gaida ni. Alayya alayya unzila unzila, aka saukar da wannan aya. Malam a cikin Hazaraji yake, abin alfahari ne, sai kuna da ma'addata. Wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh dan Jabalin, ai abin alfahari ne a ce kuna da ma'addata irin gaggagaggan ma'addata malam. An gane ko? Kaga kowanne alfaharin ne yayi daidai.
An gane ko? Alfahari ne na addini na musulunci. Amma mun ji mahallin karatun me? Gasilul mala'ikati, hadda ake alfahari da shi, tunda annabi ya faɗa duk cikin sabaiwa kaji ya mutu a fagen yaƙi, amma mala'iku sun ba wanka. Mala'iku ko wankan nan da suka yi na menene? Ɗaukaka ce, daraja ce. Allah ya ƙara waɗannan bayan Allah ɗaukaka da daraja. Eh, Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja. Allah ya ba mu albarkacin su. Allah ya gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allah ka jimunci lamarin mu. Allah ka tsare mutuncin mu. Allah ka tsare rayukan mu. Allah, zaɓe da za yi nan gaba, Allah ka zaɓa mana nagari. Allah ka zaɓa mana nagari. Allah ka yi mana zaɓinka. Ubangiji ka kare, ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka tsare rayukanmu. Allah ka tsare mutuncinmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.